Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuncin Ruhu Mai Tsarki kasance tare da ku duka. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji Allahnmu, ka taimake mu mu yi maka sujada a ruhu da gaskiya, kuma ka sa mu kaunace ka da duk sauran mutane kamar kanmu sabili da kai. Albarkaci Yesu Almasihu Ubangijinmu. Bari mu saurari karatun Lahadi. Mun ɗauki bishara daga Markus Sura 1 aya 21 zuwa 28. Maganar Allah ta ce, Yesu da almajiransa huɗu, wato Bitrus da Andarawas da ɗan uwansa, da kuma Yakubu ɗan Zabadi da ɗan uwansa Yahaya, suka shiga Kafarnahum. Ran Asabar kuwa sai ya shiga majami'a yana koyarwa. Sun yi mamakin koyarwa tasa, domin yana koya musu da hakikancewa da kuma ba kamar malaman Attaura ba. Nan take sai ga wani mutum mai baƙin aljan a majami'ar yana ihu yana cewa, "Ina ruwanka da mu, ya Yesu Banazare? Ka zo ne ka hallaka mu? Da na san ko wane ne kai, mai tsarkin nan ne kai na Allah." Yesu ya kwaɓe shi ya ce, "Shiru, ka rabu da shi." Sai baƙin aljanin ya buge shi, jikinsa na rawa, ya yi ihu ya rabu da shi. Duk suka yi mamaki har suna ta tambayan juna suna cewa, "Kai, mene ne haka? Tabɗi, yau ga baƙuwar koyarwa, har baƙaƙen aljanu ma yake yi wa umarni gaba-gadi, suna kuwa yi masa biyayya." Nan da nan sai ya shahara a ko'ina duk ƙauyukan ƙasar. Wannan ita ce bisharar Ubangiji. Muna yabonka, ya Ubangiji Yesu Almasihu. ‘Yan uwana kaunatattu, na marabce ku a wannan Lahadi na huɗu na shekara, wannan Lahadin kuma kan maganar mu cewa wa muka fi darajawa, Yesu ko Iblis? Yesu ko Iblis? Za mu ji da cewa maganan Allah ta gargaɗe mu cewa Yesu yana da iko a kan kowane aljani. Yesu kuma yana koyarwarsa da bagadi. Yesu kuma ya san me yake faɗi wa mutane. Koyarwar nasa bai zama kaman na sauran annabawa na da ba. A'a, koyarwarsa mun ji mutane sun ce wannan sabuwar koyarwa ne. Shi ya sa Musa a karatu namu na fari ya yi na faɗi ma Isra'ilawa, za a aiko muku da annabi, annabi wanda zai koya muku tafarkin Ubangiji. Cikasan wannan annabi kenan muka ji a bisharar namu ta yau. Shi ya sa manzo Bulus ya ce, mu cire komi wanda yakan so ya zama mana tangarɗa tsakaninmu da Ubangiji, domin abu mafi muhimmanci shine mu bi Allah, ba kuma mu zauna muna tsoron Iblis da dukan ayyukansa ba. Shaiɗan ya san da Yesu. Idan kai zamanka na mai bi, idan sanin Yesu ne kawai ka tsaya a wurin, ba bambancinka da Iblis. Amma ka san Yesu, ka bi shi, ka yi tafarkinsa, ka marabce shi ya zama mai cetonka. Shine bambancin mu da Iblis, domin Iblis ya san Yesu, mu ma dole mu sani kuma mu yi kaunansa domin shi Allah ne. Bari Ubangiji ya sa albarkansa a kalmominsa a rana ta yau. Mu yi addu'a. Ya Ubangiji, mun gode maka a kan cimar da kake ba mu, ka sa ta ƙarfafa mu a tafiyarmu zuwa madawwamin rai, da kuma sa sanin Yesu mai cetonmu ya haɗu a duniya. Albarkaci Yesu Almasihu Ubangijinmu. Ubangiji ya kasance tare da ku. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sa muku albarka. Mu tafi cikin salaman Kristi, mun gama hadayar godiya.
Yesu babban malaminmu. Yesu babban malaminmu.